Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi ƙarin bayani kan wannan zaɓe da za a gabatar na zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a shekarar 2023 wanda zai gudana a gobe Asabar 25 ga watan biyun shekarar 2023, inda malamin ya fara da cewa mumbarin malumta ba wajen kamfen ɗin 'yan siyasa ba ne, a cewar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a yayin kuɗubar Juma'ar da ya gabatar yau a masallacin gidan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Sheikh Daurawa ya caccaki malaman addinin da ke amfani da mumbarinsu domin tallata ɗan siyasa. A cewar malamin, mumbari na annabawa ne da ya kamata ya zama na ilmantarwa da kuma karantarwa da wa'azantarwa da bayyana wa mutane siffofi da kuma ɗabi'u da halayen da ya kamata a zaɓi mutum saboda su. Sallar Juma'ar wacce ta samu halartar ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da magajinsa Abba Gida Gida da ɗan takarar gwamna a Kano a cikinta. Malam ya yi tsokaci game da nasiha kan zaɓen da zai gudana a gobe Asabar. Yana mai cewa lallai jama'a su sani su ababen tambaya ne kan wanda suka zaɓa. Mafita ita ce kawai a zaɓi wanda ya cancanta, wanda zai bayar ba wanda zai bayar da kuɗi ba. Malam ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi magana akan mutum uku wanda a gobe ƙiyama Allah ba zai yi magana da su ba, ba kuma zai tsarkake su ba. Suna da azaba mai raɗaɗi, wanda guda daga cikinsu shine mai zaɓen shugaba saboda abin duniya ba don ya cancanta ba. Idan an bashi ya goyi bayansa, idan ba a bashi ba kuma ya bijire masa. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Daga nan malam ya kawo tarihin yadda ake zaɓe da abubuwan da ake dubawa domin zaɓe tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen kalifancin Al-Khulafa'ur Rashidin. Bayan haka malam ya bayar da dalilan da ke sakawa a zaɓi mutum. Na farko dai shine lafiyarsa, iliminsa da halayyarsa da kuma nagartarsa, yanayinsa, abin da ya yi a baya da abin da ake tunanin zai yi a nan gaba. Malam ya buga misali da Dalot wanda Allah ya bashi mulkin kan sauran mutane, sai suka yi ƙorafi me yasa zai zama shugabansu alhalin ba kuɗi ne da shi ba, sai Allah ya ce ya bashi ilimi da lafiyar jiki, wanda hakan ne dalilin bashi mulki. Annabi Yusuf an naɗa shi muƙami ne saboda amanarsa da kuma iliminsa. Annabi Musa sanda ya yi hijira zuwa Madina, dattijon da ya bashi ɗiyarsa ya aura ya ɗauke shi aiki ne saboda ƙarfin jikinsa da amanarsa, kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Malam Daurawa ya ce ku sani lallai ƙuri'ar ku amana ce da Allah zai muku tambaya a kanta gobe ƙiyama. Malamai sun ce daga dalilin da ake zaɓar shugaba shine dan ya yi adalci, ya yi tausayi da riƙon amana, ya kuma cika alƙawuran da ya ɗauka, sannan ya yi gaskiya, ya kuma tsare maka addininka, ya kuma baka ingantaccen ilimi. Inda ka dangwala ƙuri'arka nan ne makomar rayuwarka.
A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.